Annabi Hajiya, duk abin da zai tayar da hankali, kun gane ko? Don Allah don Annabi kar a yi shi. Kuma in na zo da magungunan na akwai masu sa bacci. Lokacin da yake bacci, wata ƙara, wani hayaniya kusa da shi, don Allah kar a yi. In Allah ya da komai zai zama normal insha Allah.
To shi kenan, ba za a yi ba. Don Allah likita ka taimaka.
A ba damuwa Alhaji, Allah ƙara sauƙi. Sannu. Yawa, bari in je in dawo.
To mun gode.
Yawa, yawa.
Sannu Alhaji.
Ƙarshen alewa, na ce ƙarshen alewa ƙasa. Kowa ya gyara, ya sani ko bai san abin da ya yi ba. Ƙarshen alewa, ƙarshen alewa, ƙarshen alewa, ƙarshen alewa.
Akwai haƙuri. Hajiya. Akwai haƙuri. Na yi lidama, na yi lidama, na yi lidama. Tarbiyyar da ne kai.
Haba haba.
Haba Alhaji, ka daina kuka. Ba abun kuka ba ne.
Kai haƙuri. Kai haƙuri. Dama shi alahayya alam, Allah yakan sa mutum ya canja yanayi na rayuwa a lokacin da ya gano gaskiya kuma ya gano cewa gyara shine mafi a'ala. Kuma ba matsala.
Kai haƙuri, kai haƙuri, ina haƙuri. In wani ne ba zai jure ba.
To mun wa Allah godiya. Dama fatanmu da burinmu shine ka fahimci gaskiyar al'amari. Kuma ba a makara ba, ba a makara ba. Shi duk lokaci duk ƙanƙantarsa akan yi ƙoƙari a gyara kuskure. Eh, to in Allah ya yarda, inda yiwuwar mu gyaran, za mu ga mun iya bakin ƙoƙarin mu don mu gyara.
Umar ka yi ƙoƙari, Umar ka yi ƙoƙari a ɗan uwana, Umar ka yi ƙoƙari.
Dama tuntuni kamar yadda ka faɗa, ƙoƙarin da muke kenan. Muga ka fahimci me muke so mu saka. Kai kuma kana ganin kamar hakan ba daidai ba ne. To amma alhamdulillah, yanzu da kanka ka fahimci gaskiya, mun wa Allah godiya, fatan mu kenan. Kuma babu ba da abin da zan ce da Hajiya sai dan ce Allah ya saka miki da alheri.
Ba komai Alhaji.
Hajiya, kin yi ƙoƙari dan a ƴan uwanmu wanda suke cikinmu, wanda suke tare da ni da Alhaji, wallahi kowa magana ki yake bisa irin yanayin ƙoƙarin da kike don kika kin tarbiyyar da 'ya'yanki. Kuma gaskiya kamar yadda ka faɗa Alhaji, Hajiya ta yi ƙoƙari. Duk kukan da ake a gida na 'yan uwa, kowa akan kai yake. Amma yanzu ka gane gaskiya, to alhamdulillah. Yanzu babu abin da za mu ce illa jadawalin da za mu ɗauko mu ɗora wannan yaran yanzu a kai. Saboda idan ba a ɗora su a kan gyara ba yanzu, to fa banɗarewa ta yi nisa da kafin a samu zaren da za a ƙulle don a gyara su za a ji jiki. To amma a hankali a hankali a hankali, in Allah yadda za mu iya bakin ƙoƙarin mu ta yadda za mu ringa tankwara su, a canja musu yanayi su koma ga al'adarmu da addininmu kamar yadda ya kamata. Kuma babu abin da za mu ci sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ƙara maka lafiya. Eh, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. Sannu sannu. A'a ai Alhaji, kada ka damu, za ka warware in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ba matsala.
Ai ba gyaran ba, yanda kuka yi ƙoƙari a kaina, na zuba muku ƙasa ido, na zuba muku ƙasa ido. Hajiya ta taimake ni a rayuwata, ta taimake ni. Ban goyi bayan ta ba kawai saboda shaiɗan ya shiga zuciyata. Dama ta ce zan ga irin wannan abu, yau gashi ina gani, yau gashi ina gani.
Ba matsala, ba matsala.
Ni dai abin da nake so da ku, ku yafe ni, ku yafe ni, ku yafe ni baƙin cikin da na samu ku.
Allah ya yafe mu.
Ku yafe ni, ni ma Allah ka yafe mu.
Gaskiya ne, amin.
Allah ka yafe mu, ku yi min gafara.
Alhaji mun yafe.
Ki min gafara, Hajiya, ki min gafara. Hajiya, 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 kin yi ƙoƙari, kin yi ƙoƙari, kin yi ƙoƙari. Ban gani ba, ban gane ba.
Ba komai Alhaji.
Ban gane ba.
Gaskiya ne. Ba matsala Alhaji. Za ka warware in Allah da ai dama stress ne da kuma gajiya ga kuma irin yadda aka ce jinin kaɗan nan ya hau. Allah da kuma zai zama daidai. Hajiya, babu da za mu ce miki sai dai mu ce Allah ya saka miki da alheri.
Ba komai.
Mun gode da irin ƙoƙarin da kike yi. Mun gode.
Amin.
Umar, na fahimci gaskiya a makare. An makara.
Ba matsala.
An makara Umar, an makara, an makara.
Ina shi wannan yaron Abdul?
Ya Fita tun safe ne ban gan shi ba.
Tun da ya fita ma bai dawo ba. To ba matsala. Ah, ni yanzu zan je anguwa, akwai abin da zan je in an so in dawo nan gidan. Yanzu yanzu nan zan je in dawo, ba zan wuce minti 20 ba ko 10.
To shi kenan. Sai ka dawo.
In ya so in ya dawo ki ce na ce kada ya je ko nan da can, ya zauna a cikin gidan nan. In kuma ya ki, kawai ki kira ni ta waya ki bani shi. Wannan karan ni na san abin da zan gaya masa. Kin ji ko? Ah, Akwai wanda zai zo.
To.
In ya zo, in ana buƙatar a yi magana da ni, kawai a kira ni. Sai na dawo hajiya.
Alhaji, me kake so a kawo? Me kake so ka ci?
Ba na jin daɗi.
Ko ɗan wani abu za ka sha?
Ba na jin daɗi ne, ƙyale ni. Babu.
Allah ya sauke.
In ji.
Allah ya baka lafiya.
Kai. Kai.
Malam ko Allah ya jiki.
Alhamdulillah. Duk abin da ni masa bai ya da ni ba sai ya zo. Na gode.
Haba Alhaji, ya tuna wannan magana. Ai ya riga ya wuce.
Allah sarki. To ya za a yi, ai hannunka ba ya riɓe Alhaji ka yanke ka yau. Ai ɗan amana kenan.
Sarki. Ka ba Hajiya haƙuri. Ka ba
Hajiya daɗa haƙuri da mu. Mun gode da haƙurin da kai da abokinmu.
Ba komai Alhaji, ba komai, ba komai Alhaji, ba komai.
Kai guy, Abdul, ya za ka fara ta kan kokon nan ne kuwa?
Kawo kawai na fara ta kai.
An buɗe ma.
Ya ƙi buɗewa ne.
Na san na ɗan hai kaɗan kafin ka shigo ai. Na san in ka zo tun da ka san ka ba da kuɗin kayan.
Yawwa.
Ga kokon. Ni kuma tsaya in je ta babbar dukiyar.
Bari in ɗan haɗa da wannan.
Shi ne bayani.
Baba, na ji ne a sama kawai.
Yes, correct. Sun samu ne yanzu ko Abdul? Son tafi a ce baby tana nan. I just feel like a ce ji nake kamar tana kusa da ni kawai. I just feel like
Ba zai daɗi kuwa sosai.
I just feel like my babe there close to me. That's
Bari in ɗaura ku.
Allah. Yeah, check. Sabin da na ɗaura a kai na fi ƙarfin koko.
Da daɗi ba, ɗaura mana kama.
Ai, my guy. Cajin da yake kai na ya fi ƙarfin na koko.
Ina jin daɗi normal kawai.
Ah, kaina cajin kaina ya fi ƙarfin na koko. No, Abdul, take it easy, bro. Bro, take it easy.
Okay.
Ka dinga yi a hankali. Na san kuɗinka ne. Na san kuɗinka ne, amma ka dinga yi. Just do it softly, softly.
Baba, rayuwar ne da daɗi kawai.
Na sani da Alhaji. My guy, na ji ka kai high. You don high too much. Asali yake so ka da Alhaji. Gobe ko?
Eh.
Wannan kayan idan ka tafi yanzu Ba zai ishe mu ba.
Za mu nemo wayansu.
Shi na so sun samu ne kuwa ƙara kawo ko 500K. Sai a sa a yi supply ɗin kaya.
Ok, ba damuwa.
Ka gane?
Ba damuwa.
Abdul.
I'm going to home.
Look, my guy. We can't drive. Ba za ka yi tuƙi ba.
Kai. Zan iya tafiya kawai.
No, Abdul. Look, ya san me yake son gaya ma.
Na jin ka.
Mu shegen kai ne. Mu ne za mu ɗibi kaya kuma mu tuƙi. Softly!
Bari kawai in tafi.
No!
Guda.
My bro, ba na so mu dinga aiki da kai. Mu je in tuƙa ka softly, in na kai ka gida. Sai mu dawo. Mu je. Don't worry.
Assalamu alaikum. Na gajiya. A a a a a. Very good. Jiki ya yi kyau sosai.
Ƙwarai ko.
Jiki ya yi sauƙi ka.
Likita.
Amma na ji daɗin ganin Alhaji a haka. Allah ya ƙara ahuwa. Allah ya ƙara sauƙi. Ai haka za ku ci gaba da bashi kulawa.
Gaskiya ne.
Saboda irin wannan hawan jinin abin da yake buƙata kenan. Yau haka za ku ci gaba, duk abin da zai tayar maka shi da hankali kar a yi shi.
Gaskiya ka.
A ci gaba da Yau sannu ba.
San da ƙoƙari. San da ƙoƙari.
Sannu mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene?
Alhaji, wannan yaron Abdul da shi da wani abokinsa sun ya fita da sabon motarka, sun yi hatsari da ita, gabaki ɗayansu sun mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, dakata, dakata. Dakata. Ina zuwa, ku kama mun shi.
Ba abin da yake iya taɓukawa. Yana cikin wani hali na ha'ula'i wala ha'ula'i. Ko ya rai ko kuma Allah ya ɗauki rayuwarsa. Mun san da cewa kullum nafsi za'iqatul maut.
Zan wuce, zan je can kasuwar, duk abin da ake ciki zan je in dawo.
To amma ka dawo da wuri saboda a samu a mai wanka. Kaga jiya ba a mai wanka.
Ok, ba a yi masa wankan ba? To ba matsala. Idan na dawo sai mu haɗu ni da ke, sai mu riƙe shi. In ya so sai a yi masa wankan, sai mu zo mu kwantar da shi. To sai na dawo.
To shikenan, sai ka dawo.
Ƙarshen alewa, na ce ƙarshen alewa ƙasa. Kowa ya gyara, ya sani ko bai san abin da ya yi ba. Ƙarshen alewa, ƙarshen alewa, ƙarshen alewa, ƙarshen alewa. Ka sai abin da in ka tattala za ka samu riba. Ka yi tilawa, rayuwa ba a bar a barbaɗa ba. In za a duba ko kaɗan ba ka samu tabarraki ba. Da dukiyarka amma baka ba da tallafi ba. Zamani ne wanda mai kuɗi yake da ƙarfi, lokaci ne wanda fakiri yake da rauni. Babu ƙofa inda da akwai sai a sami tsani. Yau ruwa ne ya ƙure wa ɗan kada a